Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda faɗa ya kai su Inna da Gwaggo har gaban mai gari. Inda mai gari shi ma ya kasa tsaida da rigimar, ya ce gobe dole ne su je gaban hakimi. Inda kuma bayan dawowarsu Gwaggo ta tafi da Zinnira gidanta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Tunda suka shigo gidan, sam hankalin Zinnira baya jikinta. A hankali wani irin tsanar garin Danya da komai nasa ke shiga jikinta. Ko da Sa'a ta kawo mata kayanta, tana zaune can rakuɓe kanta a cikin ƙafafuwanta. Ba kuka take ba kuma ba tunani take ba. Bakon al'amari da ke shiga cikin jikinta ne kawai ke ratsa ta. Ta dago ta kalli Sa'a da ta dafa ta. Ganin yadda Sa'a ke hawaye sa ta sakin wani murmushi mai ban mamaki. Ba tare da ta ce komai ba ta mai da kanta yanda yake. Hankalin Sa'a ne ya ƙara tashi, don a duk sanda ta ga irin wannan murmushin a fuskar Zinnira, to ta kai ƙololuwa a shiga tashin hankali a rayuwarta kenan. Don duk lokacin da takurawa da matsawar Inna ya mata yawa, ba ta kuka ko nuna tausayinta. Ko nuna tausayinta suka yi kuma, sai dai ta musu wannan murmushin, ba za ta taɓa tanka musu ba. Zuciyar Gwaggo a kusa take ainin da bakin cikin halin da suke ganin Zinnira ta jefa kanta, da kuma haushin Inna da na baba da ya koma tamkar mara amfani a gare su. Yanzu haka a kan rugunsumin nan da ake yi ya ki cewa kala. Wannan takaicin ne suka haɗu suka yi mata yawa ya sa ta shigewa ɗaki, ta bar Zinnira a waje a zaune ba tare ta ce ta je ta kwanta ba. Sauƙinta ma ita ma su kaɗai ne a gidan, sai matan 'ya'yanta biyu, su ma kuma an katange kowa sashinsa daban. Abinka da ƙauye, a hankali garin ya fara ɗaukar shiru, har ta kai Zinnira da ke a zaune a ƙofar ɗakin Gwaggo barci ɓarawo ya sace ta. Har ta kai ga zamewa ƙasa ta kwanta a kan simintin wajen tefulo da jakar kayanta da Sa'a ta kawo, da yake ba wata babba bace. Dan kayan nata dududu ba za su wuce a ƙirga ba. Barci ne sosai mai nauyi ya gaba da ita, yayin da ita ma a can Gwaggo da ta yi tunani idan Zinnira ta gaji da zaman wajen za ta shigo ɗaki ta kwanta, bacci ya gaba da ita sabida gajiya. Tamkar wadda aka ce ta tashi, Zinnira ta miƙe zumbur babu wani tunani, ta ɗauki jakar kayanta ta nufi hanyar ƙofar gidan na su Gwaggo. A hankali ta zare sakatar murfin gidan ta fice kamar tana tsoron wani ya ji ta ko ya ganta. Kallon gabas da yamma, kudu da arewa ta, garin tsit, babu alamar akwai wani mai numfashi. Ga wata ya yi nisa, babu wani hasken kirki, ga sanyin kasancewar lokacinsa ne. Sai dai farko-farko bai yi ƙarfi ba. Ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya ta fara tafiya babu alamun tsoro ko fargaba. Jin garin ya yi shiru, sam bata damu ba. A cikin daren nan Zinnira ta nausa kanta a cikin daji ba tare da alamun akwai hankali a jikinta ba. Dan yanda take matsoraciya, ko fitsari ya kama ta da daddare sai ta tada yaya Sa'a ta raka ta. Amma yau sai ga ta a hanyar daji cikin tsakiyar dare, amma ko gezo a jikinta, tafiya take yi bata san inda take nufa ba. Tafiya take ba tare da ta san inda take dosa ba. Gashi babu alamar gajiyawa tattare da ita. Duk da kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci lalle tana tare da gajiya, amma ita kasancewar ba ta cikin hayyacinta bata sani ba. Babban burinta kawai ta nesa da garin Danya baki ɗayansa. Bata damu da yunwa da kishirwar da ke damunta ba, balle ta tuna ita akwai wata halitta a jikinta da ke buƙatar ta huta. Kusan daidai da ketowar alfijir ta iso bakin titin da bata san ko na wani gari ba ne. Bata kuma tunanin son ta sani ɗin ba, ta zube a ƙofar wani shago ta kwanta cike da gushewar hankali da na tunani. Wani irin nauyin bacci ne ya kwashe ta kuwa, kafin wani dogon lokaci ta fara sauke numfashi. Tsabar gajiyar da suka kwaso ne a yinin yau ya saka Gwaggo bacci mai nauyi sosai. Har ta kai da sai da babban ɗanta ya leƙo ɓangaren domin tada ta da asuba. Dan kullum ita ce mai tashin sa, amma sai gashi yau sun riga ta. Rashin jin motsinta kuma ya tabbatar masa da makara ta kenan. Tashi ta da kyar tana mamakin baccin da ta haka mai nauyi. Ga ƙofar ta buɗe, alamar Zinnira bata rufe musu ba. Kallon saman gadon ta inda ta bar mata ta kwanta, dan ita dama bata iya kwanciya a gado ba sai ƙasa. Ganin babu kowa a gadon ta tunanin ko Zinnira bayi ta shiga.
Bata damu ba ta fito don gabatar da alwala saboda tunanin Zinnira na bayan ya sa ta zuwa can wajen dabbobinsu ta yi fitsari ta zo ta yi alwala kar ta makara. Hankalin Goggo bai sake tashi ba sai da ta ga har ta idar da sallah gari ya ɗan sha babu motsin Zinnira. Ajiyar carbin da ke ja ta yi ta fito tsakar gidan. Ganin babu alamar ta ya sa ta nufa bayi ta yi gyaran murya. Shiru ta sake ji sai kawai ta danna kai gaban ta ya faɗi ganin babu alamar an yi amfani da bayin ma. A rikice ta fito, hakan ya yi daidai da dawowa Awwal babban ɗanta daga masallaci. Shi Safiya ne yana Legas neman kuɗi. Mama, lafiya kuwa? Me kike nema ne? A rikice ta ce, Zinnira. Wannan yaron ban ga Zinnira ba fa, da yake ba ta faɗin sunansa. Da mamaki shi ma ya ce, dama nan ta kwana ko zuwa ta yanzu da safe? A nan ta kwana mana, tare da ita muka taho nan saboda gidan nasu ka san akwai mutane. Ba zai yiwu ta zauna a can ɗin ba. Haka ne mama, ya faɗa yana ci gaba da lalleka ko'ina na sashin nata har ta kai ga fita nasu ɓangaren har sashin ƙaninsa Safiyanu. Ya tambayi matar ta ce bata ga Zinnira ba ita kam. Ba ma ta san a nan ta kwana ba, dan sanda suka go suka dawo gidan ita ta yi bacci kasancewar tana da tsohon ciki. Wani tunani ne ya zo wa Auwal a rai, dan idan bai manta ba da zai fita sallah a buɗe ƙofar gidan. Ya dawo sashin Gwaggo yana faɗin, lalle mama akwai matsala. Allah ya sa yarinyar nan ba guduwa te ba, dan wallahi a buɗe na ga ƙofar soro yau, kuma na tabbatar ba za ki kwanta ba ki rufe ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lalle kuwa wannan yaron da wannan abin takaici da me ya kama. Ni kuma takaici da damuwar da suka haɗa ne suka yi mun yawa ya sa ni shigewa na barta a nan zaune. Akan idan ta gaji da zaman za ta shigo ɗaki ta kwanta. Ai ko zama bai gani ba, bara na tashi na bi bayanta ko gidansu ta dai koma ne in koma can. A'a mama, yi zaman ki, ni bari in je. Kai dai bashi, bari in je. Ai ba zancen zama a cikin wannan yanayin. Zama bai ganni ba, dan dama dole na je gidan saboda aiki tunda yau ne ɗaurin auren Karima. Ba dan hakan ya yi mishi ba ya haƙura, dan har ransa yana son Zinnira da tausayinta matsayinsa na ɗan uwanta. Ko da inna ta je gidan bata shiga ba dan dama bata zo don shiga ba. Ta yi alkawarin har a gama wannan bikin ba za ta leƙa gidan ba. Sun bar inna da 'ya'yanta kamar yadda ta fi buƙata. Yaro ta samu ta aika ya kira mata Sa'a a nan makwabtansu da ya ce sun kwana ita da su Karima. Babu jimawa kuwa sai ga ta fito tana mutsutsuka ido, alamar yanzu ta tashi. Ko gaisuwar ta Gogo bata tsaya amsa ba ta ce, Sa'a, shiga gidan nan naku cikin hikima ki duba min Zinnira. Gogo, Zinni kuma ba a gidanki ta kwana ba dama? Ni dai ba surutu na tambaye ki ba, je ki ki fara duba min. Kai Sa'a ta gyaɗa tana nufar cikin gidan. Da ya hayaniya waɗanda suka tashi ta fara kaurewa a gidan. Babu wanda ta tambaya ta shiga neman Zinnira a gidan sai dai babu mai ko alamar ta. A rikice ta dawo ta sanarwa Gogo, ita ma sai ta sake ruɗewa. A ɓangaren Zinnira kuwa bacci ta sha sosai a ƙofar wannan shagon har fitowar rana, sai da mai shagon ya fito ne ya tada ta domin buɗewa. Tashi ta yi ta matsa gefe ba tare da ta kula shi ba. Shi ma ɗin bai tanka ba don kallon mahaukaciya kawai yake mata, duk da babu alamar da ta a jikinta. Saɓanin kwanciyar yanzu kam zama ta yi ba kwanciyar ta koma ba. Kallon motsin mutane na wucewa da motoci babu abin da take fahimta. Dan kwakwalwarta ba aiki take irin na mutane ba, ga yunwa mai tsanani na cinta. Na haka ta kura mutane da ke a rumfar mai shayi da ke can tsallaken titi idanuwa. Suna sha suna kwasa hira da dariya da kuma musunsu. A hirar tasu ne take jin sunan garin da take a yanzu mai suna Tsanyawa. Mai shagon ne ya lura da hankalinta na ga masu shan shayin can. Haka kawai ji tausayinta, don haka ya fito zuwa tsallaken ya siyo mata shayin da biredi har da indomi. Wajen ta ya dawo yana murmushi. Baiwar Allah, kina son ki ci ko? Ya faɗa yana kallon ta. Bata ce komai ba sai ƙasa da kanta kawai ta tana wasa da yatsun hannunta. Murmushi ya sake shi ma ya ajiye mata filet ɗin indomin da kofin shayin da aka ɗora biredi a sama. Gashi to ki ci. Kanta ta rausaya masa kawai. Ta ja filet ɗin nan ma bata yi magana ba. Bata ko tunanin wanke hannu ba balle yin sallah asuba, ta sa hannu ta cin abincin a nutse kamar yadda nutsuwa ta kasance jinin jikinta dama can. Ci ta yi ta ƙoshi ta gyatsa ba tare da wanke hannu ba ma. Yanzu ta zame ta sake kwanciya sai bacci.
Sosai tausayinta ya sake cika zuciyar mai shagon nan, ya zo ya kwashe kayan da ta gama cin abincin ba tare da ya yi magana ba. Yanzu ma bacci sosai Zinnira ta sha a wajen, dan bata farka ba sai gabanin la'asar. Zama tai tana kallon mutanen garin da ke ta faman kai da komowa. Don wajen ya sake cika fiye da ɗazu da safe, ga titin motoci na ta kai kawo suma. Mai shagon nan ne da ya fito sallar la'asar ya ganta zaune ta tashi. Cike da tausayin ta ya ce, "Baiwar Allah, kin tashi ne?" Bata kula shi ba yanzu ma dai ta ɗago kai ta yi masa kallo guda ta mai da kanta ƙasa. Yanzu ma kamar ɗazu murmushi ya nufi inda masu abinci suke sayarwa. Ya siyo ya zo ya bata, kamar ɗazu bata kula shi ba, ba kuma ta wanke hannunta ba, ta wuce ta da ɗaukar ledar ruwan ta fasa ta sha ta ƙoshi tana lumshe idanuwa. Tamkar ɗazun sai ta sake zamewa a wajen ta kwanta sai bacci. Mai shagon ya dawo sallar la'asar ganta ta koma bacci. Mamaki ne ya kama shi sosai ganin baccin baya mata wahala. Ya ma fahimci yunwa ce ke tada ta kenan. Bacci kuma shine salon nata larurar. Har lokacin tashin sa yayi kusan ƙarfe 8 na dare bata tashi ba. Ya sai abinci ya ajiye mata bayan ya rufe shagon ya wuce gida. Zinnira bata farka ba sai kusan 12 dare, yanda ta tayi tana riƙe ciki da matse fuska zai baka tabbacin yunwa ce ta tashe ta. Idanta ne ya sauka akan roba rufe da leda, ta yi saurin jawowa kuwa. Ganin abinci jikinta har rawa yake ta wuce. Sai da ta cinye ta ta sha ruwa sannan ta miƙe tamkar an tsikare ta. Jakar kayanta ta ɗauka ta fara tafiya tamkar daren jiya. Dan ji ta gaba ɗaya nan ma ta tsane shi, burinta kawai ta ƙara gaba ta nesa da garin Tsanyawan. Tafiya take cikin gushewar hankali da tunani tamkar daren jiya. Gashi abin tashin hankali yau akan titi ne. Sauƙin ma dare ne, babu yawan motoci ce jefi jefi. Haka dai ta ci gaba da nausa kanta cikin kariyar Ubangiji. A wannan daren ma take tafiya. Hankalin kowa ya tashi rashin ganin Zinnira ɗin. Dan goggo kasa hakurin ɓoye rashin ganin nata tai sai da ta fasa. A take aka shiga neman ta lungu da sako a garin. Sai dai ganin har wannan daren ya sake rufawa, kowa ya fahimci dai da gaske Zinnira ta sake guduwa. Kamar yadda in nake faɗa cike da gadarar tabbatarwa tana dariya kuma. Kuma duk da tashin hankalin rashin ganin Zinnira ɗin, haka aka ɗaura auren Babawo da Karima, aka kuma kai ta gidan mijinta a wannan daren. Dan ba za su fasa bikinsu ba kan wani batan Zinnira. Kafin kuma su wuce Kaduna kamar yadda ango ya faɗa. Washe gari an sake tashi da neman Zinnira a ƙauyukan kusa da na nesa har zuwa kusa da ko za a ji labarin ta hau mota zuwa wani wajen. Babu wani labari makamancin an ganta da suka jiyo. Haka suka dawo gida cike da damuwa da tashin hankalin wannan al'amari. Ran Inna ya ɓaci dan ba haka ta so ba, so ta ce kowa ya dinga zagi da faɗin Zinnira ta sake guduwa wajen karuwancinta, amma sai ta ga saɓanin hakan, kowa ma sai tausayinta yake yi da damuwa da halin da za ta shiga bayan wanda ta tashi a ciki. Sa'a kuwa kuka ta ci na tashin hankali ita da yaya Gajeje, har ta kai Sa'a da kwanciya zazzaɓi mai zafi. Duk da Atine ba damuwa ta da Zinnira ba, ita kanta sai ta ji ta wani sukuku dan jini ya wuce wasa ai. Wannan yasa duk bikin na Karima ya ƙi armashi kamar yadda Inna ta ci buri. An ɗaura aure ne kawai, hankalin mutane ba a kwance ba. Kamar koyaushe yanzu ma bawa bai ce ƙala ba akan al'amarin. Sai dai a kallo ɗaya zaka fahimci tsantsar tashin hankalin da damuwar da ke a tattare da shi. Yana tsananin so da ƙaunar Zinnira, musamman da ya zam soyayyar da yake wa mahaifiyarta bayan barinta gidan nasa. Duk sai ya tattara akan Zinnira, bayan ita ma wadda yake mata. Don wannan tsantsar soyayya Inna ta hango ta tare da shi, ta shiga ta fita ta raba tsakaninsa da 'yar tasa. Har bai iya cewa uffan akan al'amarinta a gidan. Haka wannan dare ya kasance duk wani masoyin Zinnira a cikin tashin hankali da damuwa da tausayinta yake. Inda washe gari kuma suka sake tashi da wani sabon tashin hankalin na barin baba shi ma a garin. Wannan tashin hankalin ne ya sake ruɗa su, suka sake ƙare yinin ranar da neman Zinnira da baba a dukkan garuruwan da ke makwabtaka da su. Sai dai babu ko da labarin ɗayansu. Yau kam saɓanin jiya har da ina a wannan tashin hankalin, don bata taɓa tunanin baba zai iya bin bayan Zinnira ba. Duk haukanta da rashin tausayi tana bala'in son mijinta uban 'ya'yanta. Dan ba dan ma soyayyar da take masa ba, ba za ta taɓa zuwa wannan ƙauyen ta zauna ba da sunan aure, saboda garin su Marabar Musawa yayi 20 da wayewa akan garin Danya.
Tamkar jiya yau ɗin ma sai gabanin asuba Zinnira ta yada zango a wani ƙaramin ƙauye da ke a bakin titi. Yau kan a ƙarƙashin wata bishiya ta samu ta kwanta sai bacci. A haka mutanen ƙauyen suka wayi gari suka ganta. Da farko ma sun tsorata suka yi, dan a fuska da jikinta babu mai ɗaukar ta mara hankali, kasancewar komai nata fes yake. Haka yara suka zagaye ta har ma da manya, kowa ya kasa zuwa inda take. To duniya ce babu gaskiya. Barcinta ta sha sosai, sai wajen 12 ta farka da yunwa kamar jiya. Ta shiga bin mutane da ke zagaye da ita da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ba tare da ta yi magana ba ta mai da kanta ƙasa ta dukar tana matsa fuska tare da dafe cikinta saboda yunwa. A ɗan tsorace wani dattijo a cikinsu ya ce, "Mutum ce ko aljana?" Banza Zinnira ta mishi, sai faman riƙe ciki take ita dai. Kusan mintuna 5 ta ɗago tana kallon sa, hawaye yana zirara. Cikin rawar murya ta ce, "Dan Allah ku bani abinci." Kallon kallo suka shiga yi a junansu ba tare da wani ya amsa ba. Cikin fusgar numfashi ta kuma faɗin, "Dan Allah abinci, zan mutu." Tausayinta ne kama wani matashin saurayi da ke tsaye gefe da hannu yawa alamar wani ya zo ya matso kusa da ita yana faɗin, "Ko me aka baki zaki ci?" Da sauri ta kada mishi kai, fuskarsa cike da tausayi ya zaro 50 aljihu ya ba mu wani ya siyo mata wainar 'yar tsala ta gero a gefe. Amsar kuɗin ya yi, ya je ya siyo mata 'yar tsala aka zuba a roba aka sa yaji a gefe aka miƙa wa saurayi. Shine ya aje ma Zinnira a gabanta. Za ta saka hannu ya dakatar da ita akan ta bari ta wanke hannun. Ina ai ko sauraron shi bata ba, ta wuce hannu baka hannu ƙarya. Sai gashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta canye tas. Ruwan da ya ajiye mata don wanke hannu ta raruma ta kafa kai ta sha sosai. Sai gashi tana lumshe idanuwa da sakin murmushi. A fuske ta ce mishi, "Na gode." Daga haka ta zame ta kwanta a wajen sai bacci. Yanda ta ɗin ya ba wa kowa mamaki, sai dai bayanin wani tsoho ya saka su mai da kallon sa gare su. Wannan yarinyar ba mahaukaciya ba ce, da alama kurciya aka yi mata ko makamancin hakan. Baba Lado, me yau kurciya? Saurayin da ya sai mata yar tsala ya tambayi tsohon. Kamar tsohon ba zai sake magana ba, sai kuma ya ɗan girgiza kansa yana tauna goronsa da ke bakinsa. Kurciya asiri ne mana Shamsu, akan yi wa mutum idan ba a son ya zauna a waje. Akan yi asirin a jikin tsuntsuwa kurciya, duk inda kurciyar ta nufa, can mutum zai nufa shi ma. A take jikin mutanen wajen ya sanyi, tausayin Zinnira da bata san suna yi ba ya shige su sosai, suka shiga ambaton Allah ya saka mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurari lafiya. Wanda yake.